Jami'ar da ke lura da aikin yi wa 'yan ƙasa National ID Card a jihar Gombe kenan take bayyana cewa wannan umarni ne na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a shiga, kuma za a yi zagaya mazaɓu 114 na jihar Gombe don yi wa al'ummar ƙasa wannan rijista.
Support of our executive governor mai kaunan mutanensa na Gombe ya supporting ɗinmu, ya ce to mu zo a zo a yi wannan abin da shugaban kasa ya kudura a yi wa duk Najeriya. Sanin mu ne cewa wanda baya ba masa rajista ba yanzu ba za a yi komai da shi ba. To akwai mutanen da ba su samu dama sun zo state office ko local government ba bisa wasu dalilai. Akwai wuraren da ba za a iya a wuto a zo ba don wahalar wurin ya hana mutane su fito su zo su samu wannan dama su yi rajista.
Ta bayyana cewa ba a ƙayyade wani shekaru na wannan rijista ba, yara da manya kuwa ana iya yi masa. Sannan ta yaba wa gwamnatin jihar Gombe bisa samun goyon baya wurin isar da wannan aiki. A jawabinsa, ma'aikata na gidan gwamnatin jihar Gombe Abubakar Inuwa Kari, wanda ya wakilci gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya, ya bayyana cewa gwamnati za ta ci gaba da nuna musu goyon baya domin sauke wannan nauyi.
Shi wannan rajista yana da muhimmanci don nan gaba kaɗan ba abin da mutum zai iya yi a ƙasar nan ba tare da yana da wannan ba. Saboda haka abu ne da ya riga ya zama wajibi, a dole a zo a yi. Kuma saboda yanayin da ake ciki, shi shugaban ƙasa ya ce a bi mutane, a bi su har inda suke, a tabbatar an yi musu wannan rajista ɗin, saboda nan gaba kaɗan duk wani abin da gwamnati za ta yi, idan mutum baya da wannan katin ɗan ƙasa ɗin, ba za a iya yi mishi ba.
Jami'in da ke kula da shiyar arewa maso gabashin Najeriya na ɗaya a hukumar, Alhaji Muhammad Hassan, ya bayyana cewa wannan hukuma za ta jajirce wurin ganin an samu nasarar yi wa al'ummar ƙasa wannan rijista. Sannan ya ƙara da cewa wannan rijista kyauta ake yi, inda ya kira ga al'umma da su kai rahoton duk wani jami'i mai karɓan kuɗi yayin wannan rijista. A nata ɓangare, shugabar hukumar wayar da kan al'umma ta ƙasa reshen jihar Gombe, wato NOA, Hajiya Maimuna Abubakar, ta bayyana cewa za ta yi amfani da jami'anta na ƙananan hukumomin 11 na jihar Gombe don wayar da al'umma.
Ina roƙon jama'a a ba ma gwamnati haɗin kai, a ba ma wa'annan ma'aikata ɗin goyon baya, a fito a zo a yi wannan rijista ɗin. Gashi nan ya zo kusa da mu gida, ba za mu biya kuɗin mota ba, ba wani dogon tafiya da za mu yi za mu samu gajiya ba, saboda mu cimma mu moriyan wannan enrollment ɗin da za a yi.
Shi ma jawabinsa, hakimin Doma Alhaji Abdullahi Mai Kano ya bayyana cewa masu ruwa da tsaki, musamman masu riƙe da sarautun gargajiya, hakimai da dagatai, za su ci gaba da faɗakar da al'ummomi domin samun nasarar wannan shiri.
Muna kira da mutanenmu lalle su zo su ba da haɗin kai kamar yadda muka faɗa. Mutanenmu yanzu haka an yi flagging a nan, don haka zuwa kwanaki 5 ɗin nan da za a yi, za mu tabbatar da kowa da kowa ya zo ya karɓi katin zama shaidar ɗan ƙasa.
A cikin makonni 6 ake sa ran za a kammala wannan shiri na anguwa zuwa anguwa wurin rijistar katin ɗan ƙasa ga al'ummar jihar Gombe. Aliyu Balagirangi, Bakandamiya TV, daga Gombe a Najeriya.